Tambaya akan, in na fahimta, akan karate yake nufi, ko shine suke cewa da Faransanci karate ko? Wanda ake kai hari da hannu haka, ana haka ko ana arama, ko za ka gwada mana mu ga yadda ake dan kafi ne kama da wanda zai kasan ko kila ba dan Qur'anin nan ba, kai ma da dan kare da ko kila yanzu Qur'anin ne ya kwato ka. Ai na sha gaya muku, in ba dan shari'ar addini ba, wasu ba inda da yanzu suke a yanzu, ba dan shari'a ta addini ba da babu daɗi. Ku da kuke dariyan wani a nan shi ma da babban dan karate din ne a duniya. To addini ne yake sa mutane linzami sai su zama bayan Allah na ƙwarai. Allah ya kara mana shirya. Idan muka duba fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladin farko ma wannan da ita suka fara, kaman namba na 141, sun yi magana akan ɓangaren wannan tambaya. Haka Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid ya amsa tambayar a silsila na fatawoyinsa na 4256, cewa dukkan irin sport da muka sani waɗanda ake ce musu martial arts, wannan yana cikin sport da ake cewa martial arts. Akwai martial arts, akwai mixed martial arts. Wannan ya shiga ciki, irin su boxing suna ciki, su kicking da ake yi suna ciki. Akwai kuma mixed martial arts, su ne kaman irin UFC da makamantansu. Suka ce kusan dukkaninsu kana iya ga akwai wasu al'amura da suke zama halal, akwai kuma wasu abubuwa da suke iya haramtuwa a shari'a. Tambaya akan karate, abin da malamai suke fahimta a cikin waɗannan takardu da na kira na cewa yana daga cikin fa'ida, suka ce ana iya samun fa'ida na wato kamar physical benefits, ana iya samun kuma ba wa mutum nishaɗi, kuma exercise yana taimaka hatta ƙwaƙwalwa da zuciyar mutum. Yawanci exercise yana ƙara wa zuciya lafiya, yana ƙara wa ƙwaƙwalwa lafiya, lungs ɗin mutum suna ƙara lafiya, ƙodarsa na ƙara lafiya, liversa na ƙara lafiya. Amma most importantly, brain and heart, waɗannan guda biyu exercise yana da matuƙar fa'ida gare su. Kusan bayan biyayya ga Allah na takawa da bin dokokin Allah, ba abin da ke ƙara wa ƙwaƙwalwa da zuciya wato nagarta wajen fahimtar karatu da kuma haddace karatu kamar exercise. Ko ma bayan biyayya ga Allah, ba abin da ya kai wannan. Ko da medically ne, amfaninsa ba zai iya misaltuwa ba. Amma daga cikin abubuwa da malamai suke suka kamar a mixed martial arts ko kuma martial arts, akwai manyan abubuwa kamar guda uku. Na farko daga cikinsu, abin da ake suka shine kamar dukan fiska. Fiyayyen halitta ce, "Idza qatala ahadukum akhahu falyujannib alwajha." Idan ɗayanku yana faɗa koda da ɗan uwansa ne, to yayi avoiding dukan fiska, yayi avoiding dukan me? Fiska. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 6227, ya ce yayi avoiding fiskarsa. So yawanci waɗannan sport ɗin yawanci akwai dukan fiska, har ma yana iya sa fiska wani lokaci ta zubar da jini. To ala ayi halin, abin da zai taɓa fiska yawanci, ko da a ɓangaren haddi ne, za ka ga ana avoiding fiska, laifin ma da mutum ya yi wa Allah. Wannan yana daga cikin dalili wanda yake me dalili da yake na farko. Na biyu a cikin illa na sport, akwai abin da ke da alaka da bayyana tsiraici. Even though karate bayi da wannan, a mafiya yawa suna sa kaya daga sama har ƙasa, amma bayyana tsiraici illa ce wacce take mai girma. Na uku, clash da ko lokacin ibada, kamar musamman ta sallah wanda take da lokaci keɓantacce a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. To waɗannan su ne na daga cikin asbab da malamai suke iya ganin cewa waɗannan wasu wasannin, matuƙar ba a yi avoiding waɗannan abubuwa ɗin ba, to barinsa shi ya fi. Amma idan aka cire duk abin da shari'a ta ƙi akan abin da ya shafi motsa jini, to wannan baya haramta. Idan muka duba, ai agaji suna motsa jini a waɗanda suke kuma 'yan agaji na addini. To ala ayi halin, dukkan wani abu na sport ya juwali yana iya zama daidai idan aka cire abubuwa da shari'a ta ƙi a ciki ko addini ya ƙi. Yana iya zama laifi idan aka saka waɗannan al'amura. So karate, idan za a yi avoiding waɗannan al'amura da muka faɗa a cikinsa, ko da yake shi daga cikinsa ma karate ai akwai in abin da suke na wani irin gaisuwa haka, Sai a zo a yi wata irin gaisuwa. To wannan gaisuwa, a magana mafi inganci da yadda suke gaisuwa tsakanin 'yan wasa biyu, nau'in ibada ne daga ƙasar Indiya. Kuma wannan nau'in ibadar ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa fiyayyen halitta sallallahu sallam ya hana mu aikatawa, ga shi dan a hadisi na Bukhari, hadisi na 2728. So ala ayi halin, wannan gaisuwa da ake a karet, shi ma magana mafi inganci koyi da addinin Indiya ne, ko ma ba koyi da addinin ba ne, tunda akwai hadisi ingantacce da ya hani a kai, to barinsa kuma shine abin da ke zama wajibi akan wanda ya imani da Allah da gobe kiyama. Wallahu ta'ala a'lam.